Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wannan sako ne zuwa ga magoya bayan ƙwallon kafa na La Liga, Barcelona, Real Madrid da sauransu. Shin kun san cewa ƙasar Spain, Musulunci ya mulki ƙasar Spain sama da shekara 800? Kun san cewa ƙasar Spain ta taɓa zama wata gunduma, wato wani state ne a ƙarƙashin daular Musulunci ta Murabitun da Almuwahidun, wanda headquarters su take Afirka? Wato kun san da cewa ƙasar Spain ta taɓa zama a ƙarƙashin Afirka sama da shekaru 120 zuwa 150? Me muka sani akan ƙasar Spain? Musulmai a ƙasar Spain sun ba da gudunmawa ta ɓangaren ilimin kimiyya, ilimin science, ilimin technology, wanda wannan shine aka yi Turawa suka yi amfani da shi suka fitar da kansu daga duhu na wanda suke kiran shi Dark Ages ko kuma Middle Ages. A ƙasar Spain musulmai sun ba da gudunmawa da dama, amma babban abin da yake faruwa shine mu ba mu ma san menene tarihin ƙasar Spain ba. Ba yanda za a yi ka rubuta tarihin Musulunci ba tare da ka rubuta ƙasar Spain a ciki ba, domin ƙasar Spain ita ce ƙasar da a lokaci guda Musulunci ya mulke ta saboda shekara 800. Kaɗan daga cikin malamai waɗanda suka yi fice a wannan lokaci, muna jin shahararren suna Al'imamul Qurtubi, wato wannan mai babban tafsirin nan Qurtubi, an danganta shi ne ga gari da ake cewa Qurtuba. Qurtuba kuma gari ne a cikin Spain. Babban misali a nan shine ta ɓangaren ilimin zamani da kimiyya, akwai bawan Allah da ake ce masa Abul Qasim Khalaf bin Abbas Az-Zahrawi. Shi wannan Az-Zahrawi ya rubuta littafi wanda ake ce masa At-Tasrif liman ajiza an ta'alif, volume 30 ne, inda ya magana akan likitanci, akan tiyata, yadda za a magance cututtuka da dama. A Turai suna kiran shi Abul Casis, kuma sun ce ma shine the father of modern surgery. Wannan bawan Allah ya ba da gudunmawa sosai wajen harkar ilimi na zamani da sciences. Amma duk sanda aka ambaci ƙasar Spain, abin mamaki ba abin da muke tunawa banda ƙwallo. Ina kira ga matasanmu cewa ƙasar Spain ɗin nan musulmai sun zauna sun ba da gudunmawa, kuma ya kamata mu san irin gudunmawar da suka yi. Watakila wani zai ce, "A to ya aka yanzu babu musulmai?" Ba musulmai because lokacin da King Ferdinand na biyu da matarsa Queen Isabella ta ɗaya da suka karɓi mulki a ƙasar Spain, sai suka kori musulmai gaba ɗaya daga ƙasar, ko a kore ka ko kuma ka koma Kiristanci. Aka tattara littattafan Musulunci kuma aka ƙona su, wanda a lokacin aka rasa littattafai da yawa. Ina kira ga magoya bayan ƙwallo na La Liga, bayan La Ligan ka yi ƙoƙari kasancewa menene matsayin daular Spain a cikin tarihin Musulunci. Wannan zai sa ka canza tunani sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.